Sojojin leƙen asirin ƙasashen AES sun ce suna gab da bayyana sunayen wasu manya-manyan 'yan siyasar ƙasar Najeriya da suke taimaka ma ta'addanci a yankin Sahel. A wani bincike da sojojin suka gudanar, sun tabbatar da cewa sun gano sunayen wasu manya-manyan 'yan siyasar ƙasar Najeriya da hannu dumu-dumu wajen taimaka ma ayyukan ta'addancin da ke faruwa a yankin Sahel, har ma da taimaka musu da kuɗaɗe da dama da kuma saida musu makamai domin kai hare-hare a cikin iyakokin ƙasashen AES.
Jami'an sun ce a cikin binciken da suka yi, sun yi nasarar cafke wasu mutane wanda suka tabbatar musu da cewa lallai mutanen da ake zargi suna da hannu dumu-dumu kuma manya ne a cikin harkar siyasa. Don haka sai ku saurari wannan rahoto da muka haɗa muku dangane da wannan labari.
To daga Najeriya za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin leƙen asiri na ƙasashen AES da suka haɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso sun sanar da somawa bincike na neman gano alaƙar da suke zargin akwai a tsakanin wasu manyan 'yan siyasar Najeriya da kuma wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ƙasashen na AES dai na zargin wasu manyan 'yan siyasar Najeriya da fakewa da matakin yarjejeniyoyin zaman lafiya da yin sulhu da 'yan bindigan, suna ba su tarin kuɗaɗe wanda suke amfani da su wajen sayan makamai da albarusai waɗanda suke ƙaddamar da hare-haren su akan iyakokin ƙasashen na AES. Wakilinmu da ke Mai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan labarin.
Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen ƙungiyar ta AES sun ce sun ƙaddamar da wannan bincike ne a wani yunƙuri da ƙasashen na suke na neman daƙile hanyoyin samar da kuɗaɗen ta'addanci da fataucin makamai a iyakokinsu da na yankunan tsakiya da kuma arewacin Afirka. Kuma ƙasashen na AES na zargin shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke kai hare-hare kan jami'an tsaro da sace ɗalibai da kuma baƙi a Najeriya da sayan manyan makamai a hannun wakilansu da ke zaune kusa da iyakar Najeriya da Nijar. Sai dai Malam Rufa'i Sani, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce wannan bincike bai zo masa da mamaki ba.
To ka san tun lokacin da aka ambato cewa ana ta yin sulhu tsakanin 'yan bindiga da hukumomi a Najeriya, wannan abin ya ɗauki hankalin Nijar, tunda dole ne su mahukuntan Nijar ko makwabta su fasara shi akan mahukuntan Najeriya ne ma ne suke su karkato 'yan bindigoginta masu tara kai kan Nijar. To wannan rahoton da ya huto, a gani na wani sako ne jamhuriyar Nijar take so ta isar ga su hukumomin Najeriya masu yin wannan sulhun da 'yan bindiga. Haɗarin da yake tattare da abin da kuma cewa wayannan mutanen in suka yi ɓanna, to watakila tamkar da hannun 'yan Najeriya ne. To in wannan ta tabbata, kaga kuma zai sa wani sabon babi a dangantaka da dama tana tsami tsakanin mahukuntan Nijar da Najeriya.
Kasashen na AES sun ce yanzu haka dai jami'an leƙen asirinsu sun mallaki jerin sunayen wasu masu sayar da makamai ga 'yan bindiga, har ma kuma sun yi nasarar kama wasu daga cikinsu tare da suma bincike a kansu. To amma Malam Alkasun Abdurrahman, shi ma mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, danganta badakalar yayi da zargin da waɗansu daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya suka yi ma wasu 'yan siyasar ƙasar tasu a baya-bayan nan.
Daga tsohon gwamnan Kaduna El Rufai, kuma da zarge-zarge daga bakin gwamnan Zamfara na zargin wasu manyan hukumomi na gwamnatin tarayyar Najeriya bisa abubuwan da ke gudana. Kuma ba abun mamaki ba ne a ji cewa sauran intelligence services na su ƙasashen da barazanar take damuwa ƙwarai su sa bincike a kai na su gano ainihin gaskiya suwa ke da hannu a ciki, saboda a samu ko a taimaka ma juna, kuma ita ma Najeriya ta san abin da ake ciki kuma da wa da wa yake da hannu.
Jami'an leƙen asirin ƙasashen na AES sun ce wasu bayanan sirri da suka samu sun nunar da cewa shugabannin 'yan bindiga sun karɓi makwadan kuɗaɗen gwamnatin Najeriya ta hanyar yarjejeniyoyin zaman lafiya da wasu gwamnatocin jihohin Najeriya suka cimma da 'yan bindiga a baya-bayan nan. Sai dai Malam Galiu Alasan, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar mai adawa da mulkin soja, fassara binciken leƙen asirin da ƙasashen AES in suka fara a matsayin wata farfaganda kawai.
Dama dai wanga ƙungiya IS kullum propaganda kinsu kenan ci, sun ce nasaru ke ba 'yan ta'adda bindigogi. Yau sun dawo suka ce 'yan siyasa Najeriya suke badawa. Ke su 'yan ƙungiyar IS su ne ke ba 'yan ta'adda su bindigogi, paske adiba kan Nijar, adiba kan Mali, adiba kan Burkina, ba a taba kawo hari ba a tayi da bindigogi ba. To dan me za a sai ana cewa wa'an suke ba da? Da Allah mutane su sa kansu hankali.
Jami'an leƙen asirin ƙasashen na IS dai ba su bayyana jerin sunayen masu safarar makaman da suka kama a zuwa yanzu ba.
Duk wanda kenan ɗan Nijar ne ko matsayin ɗan Nijar ya kamata mu sa wannan hankali kanmu. In muka sa wannan hankali kanmu, kamar yadda kowa ya sani, duk wanda ya tai waje, ya tai ƙasar waje, wanda suke waje, musamman 'yan uwanmu da suke diaspora a yau ɗin nan, sun san da can babu mai musu batun garinsu ko mai musu batun yarensu ko kabilarsu, zancen kai ɗan wace ƙasa ne. In an ce kai ɗan wace ƙasa ne, ka ce ɗan Nijar. Kenan ɗan Nijar ko da na Gingimi, da na Ayeru, da na Fashi, da na Gaya, duk su ne a ƙyan Nijar. Kenan wannan matsayin ne na Nijar, matsayinmu na 'yan Nijar shine ya kamata mu ba ƙarfi, mu ƙara mashi ƙarfi, mu yi hanzari a kan shi domin mu gane mu juna, mu so junanmu, mu kama mu junanmu, mu raba kanmu da wani tunani da wani hankalin raba ɗaya biyu wanda zai iya zamanto cuta gare mu, zai zamanto zalunci gare mu, tunda zai dagargaza mu, zai dagargaza ƙasar, zai dagargaza tahiyar mu. To ba ta da wani unhwani ko a ce yau mu da kanmu mun ɗauki yuƙaye mun sa ga cikin kanmu. To kenan shine ya kamata mu duka mu gane. Wanga ta'addancin da yake faruwa, akwai lokacin da kake gani wallahi game kai ne. Game kai ne na son rai, na son kai, na tsakanin ƴan namu ma, ba wai ko zancen wani terrorist inda suka hito da wata ƙasa ba ne, a'a, tsakanin mu ne adda wani wannan an ce mina hici wani kaza da kaza da kaza, wanda ya kamata a ce a yau ɗin nan ga hanyar ga sabon salo da muka ce mun karɓa, mun ɗauki niyya, muna son mu yi ƙasa, mu shinhuda ƙasa, mu shirya ƙasa, mu shirya tsari na tahiya na rayuwar ƙasarmu yadda za ta zamanto ƙasa kyaukyawa, mai mutunci, mai daraja, wadda za ta cin gashin kanta, wadda duka 'yan ƙasa gaba ɗaya kowa ya gane ya kamata mu tashi tsaye tsayin daka, kowa daidai gwargwadon abin da yake iya yi. Ba mu iya yi.
Kenan President, ina gane wannan harka ta ta'addanci akwai waɗanda ke amfani da shi da kuma wata manufa ta su suka shigo cikin suka yi a gurin kaza.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ƙwarai ko, wallahi haka ne, wallahi haka ne, akwai su. Ai ka ji kogar da an kai magana, ai shugaban ƙasa da kanshi ya faɗi. Ya yi magana ba aso ɗaya ba aso biyu ba, yana jan hankalin mutane akan abin da yake faruwa, kuma yake kwatanta cikin abin da yake zuwa, ko da mutanen waje can da suka tsarawa waɗanga turawan da suke son su kawo muna hari bisa kan a ci gaba da yi muna danniya, ci gaba da yi muna mulkin mallaka, ci gaba da yi muna cuta na kwashe arzikinmu, su gama mu haɗa, su sa mu haɗa tsakanin mu, mutacin junan mu, su ko suna nan suna unhwani da wannan, suna kwashe muna arzikin da Allah ya ba mu, suna yaudaran mu, mu kuma muna nan muna ta hauka, muna ta hauka bayan abin da bai da wani muhimmanci. To duka wannan abubuwan nan shine a nau fahimta, a nau gani ya kamata a ce mu duka mun yi gane shi, mun yi ƙoƙarin gane shi, mun yi abin da zai sa mu yi kai guda, kuma mu sa alƙibla guda, ya zamanto gurinmu kyautata rayuwa a cikin ƙasar Nijar. Gurinmu gina ƙasarmu ta Nijar. Gurinmu shine arzikinmu da Allah ya ba mu, ya mallaka muna, ya zamanto mu yi kokowa samun abokan hulɗa na kirki masu da husawa namu na mutanenmu da za mu ƙera, za mu sarrafa, wanda suka iya aiki.
Wanda babu zalunci ciki.
Tunda in ka ɗauki ɗan ƙasan da amma ya gurbe, aikin banza ne. Ai yanzu muna da su. Akwai waɗansu da game kansu ne ake cutar ƙasar. Da game kansu da tsoronsu, waɗansu saboda tsoro, waɗansu saboda wani dalilai misacan saboda bukatunsu, sai su yarda yanzu kai ka sa hannu ga takardar da babu shakka ƙasar ka za ta hasara.
Ko wani buƙatu nasu na
Kuma ka gani kuma ka sani, sai ka sa hannu a kanta. Kuma hasara sai ta zamanto shekara zuwa shekara ana ta yi, ana ta hasara, saboda kai an baka ɗan wani kaso kaɗan. An yi maka wani kwanta can wata ƙasa, an baka takardu wanda lokaci zuwa lokaci kana zuwa kana ɗan cako ba kana komowa.
Wato kai ka tsira, kai saura ka tsira.
Kai buƙata ka ta biya tun da kai burin ka cika. To Allah na tuba, wannan wauta ce. Wauta ce a zakari. Tunda yau in kaga dai mutum duka ɗan adam ba shi yayi kanshi ba. An aihe shi, Allah ya halicce shi, an aihe shi cikin ƴan uwa da dangi, kuma ka tashi cikin hannunsu, ka girma cikin hannunsu, ka yi komi cikin hannunsu, kuma kake tare da su, wanda sun ka karɓe ka aihuwarka, kuma haka za su maida ka a turbuɗe ka in ka isa a turbuɗe ka kuma da hannun mutane. Kenan ina zaka? Kuma abun nan da ka wanda ka zo hannu sake, haka za ka koma hannu sake. Babu abin da za a ɗarma ma gabai wanda za ka taya da shi.
Duk dukiyar da ka tara.
Duk abin da ka tara aikin maza. Kenan ina unhwanin kai zalunci ka dan ka tara dukiyar da ba ta maka unhwani? Ina ribarka Na ka yi zalunci da ha'inci da makirci da yaudara, wanda za ka yin abun da in ka yi shi ƙasarka ce take hasara. Kenan mutanenka, danginka, in kai ka hidda kanka daga kai sai matarka, sai ɗiyanka na zuri'arka wanda ka aiwa da kanka. To danginka fa, ɗiyan wanka, ɗiyan ƙananka, ɗiyan kakin nan ka, dangin ubanka, dangin uwarka, su ko kaka ne?
Ka bar su cikin wahala.
Su kuma ai suna cikin wahala. Ba ga shi kamar wannan gane ba masu cewa suna fata wai a kama Nijar hari, tunda su sun tsere suna waje, a sun ma suna waje suna kaɗa ganga na Nijar a kama mata hari tunda an yi juyin mulki. Tunda an yi juyin mulki kenan yanzu su a haukace ma su komi zai faruwa, tunda su ba bai shaho su suke tsammani. To kenan kaga wannan ya koma mutum mai kishin kanshi kawai. Bai kishin gidansu, bai kishin dangin shi, bai kishin ƴan uwan shi, bai kishin ƙasar shi. Kenan shi kawai ya zama mutum wanda babu abin da shi muke da sauran mutane. Kenan ai babban butulu, babu babban butulu wanda kai haka nan. Tunda duk wanda kai ka tashi cikin hannun mutane, aihuwa an ka aihe ka cikin hannun mutane, kake nan kana rayuwa cikin hannun mutane, to babu shakka ka rayu cikin sun ka kama maka komi ka zan da baya kake gani yanzu kai ka zan wani babban ma'ilmanci, babban mai kuɗi ko babban ma'aikanci, kaman ce da yadda ka taso. Yo da sama ka faɗo. Mutanen da sun ka kama maka ka rayu tun kana ɗan kadiba yin wahala uwa zuwa ga ɗa. A iske wai yanzu sai ka ga mutum akwai wanda ga iya yarda ya walakantar da uwar shi. Ai ko da ma babu zancen wani Qur'ani ko hadisi, kai kana ganin yadda uwa take wahala bisa kanka.
Ka tsaya
Yadda dangi suke wahala bisa kanka kamin ka zan mutum. Kamin ka kai ga samun naka, irin yadda an ka wahala a kanka. To ai ya kamata a ce aka ce ai tuwon kishi yaran ku shi kaso. To kaka kake iya yin wannan hankali na cewa a yanzu kai tun da kai buƙatar ka ta biya, duk abin da zai samu saura mutane babu abin da sha maka. To kaga wannan ya zama cikin wani mugun hankali ko wanda aka ce hankali na kirki bai ɗauka shi. To kaga duk irin waɗannan abubuwa suna cikin abin da ya kamata da aka yi nazari lokacin da an kai zaman ƙasa. An yi nazari aka ce ana son a ga menene ya kamata yi domin mu gano ƙuraƙuran da akwai cikin tahiyyar mu, jagorancin tahiyyar mu, wanda ga hana mu ruwa gudu, wanda yake sa ƙasan nan ake cikin matsala, ana ha'inci, ana bambanci, ana wariya, ana ɗan gata da ɗan rata. Kuma alhali kundin tsarin mulki na ƙasa na kowane lokaci ya nuna kwatanta cewa duka 'yan ƙasa duk ɗaya muke. Tous les citoyens nigériens naissent libres et égaux en droit et en devoir. Kundin tsarin mulki wannan. Yanzu wannan sharta ma, wannan usala ta iko ta wangami mai zaman kundin tsarin mulki. A cikin ta ƙuduri na 13 an kwatanta cewa tous les citoyens nigériens sont égaux en droit et en devoir. Duka 'yan ƙasar Nijar, maza da mata, birni da ƙauye, duk wanda an matsayin ɗan Nijar gare shi duka da yake. Kuma an hana mutane wani kawo hankalin bambanci da hankalin wariya da hankalin son kai da hankalin son rai. Duka an ce an kalubalance shi, an hana shi. To yanzu cikin haka nan ne dan an ce an hana shi saboda cikin kundayen da muka sani na da ƙarƙashin duka jamhuriyoyin da suka wuce, akwai tangarɗa ingantatta mai yawa wadda ita ce ga babban umul aba'is ɗin matsalolin da muka fuskanta. Saboda menene babban matsala? Shine matsalar shari'a.
Mashara'anta.
Matsalar shari'a. Ba dun mashara'anta ba, matsalar shari'a a cikin ƙasar mu, a yin shari'a, yin tsaye da gaskiya, ya hukunta wanda ya yi laifi, da kuma ɗaukar 'yan ƙasa duka daidai wa daida zuwa ga abin da ya shafi mashara'anta.
hukunta mai laifi,
Tous nous sommes égaux en droit et en devoir et nous sommes égaux devant la loi. Mun zan ya kamata kowa daidai wa daida. Abinda kundi ya tsaida na doka ya kamata ya yi aiki da cewa duka 'yan ƙasa da muke 'yan ƙasa. To duka in mutum ya yi laihi, laihi wanda duk ya yi laihi sunan shi laihi. Bai cancanta ba a ce in ka yi laihi sunan ka laihi, sunan shi laihi. A ce wai kai akwai 'yan gata cikin ƙasa wanda ake ma wani irin kulawa a shari'ance, da kuma 'yan rata wanda su yaku bayu ne. Babu abin da yadda kawai abin da ake so ake musu. Yanzu shekaran jiya an yi wani taro wanda procureur ne da kanshi Ya ba da bayanin abin da yake faruwa a nan Nijar a cikin garin Gane mai.
Akan harkar shari'a.
Akan harkar shari'a, akan harkar kamu. Ya kwatanta yau cikin gidan kaso na garin Yamai. Mutanen da doka ta tsaida abin da aka tsara, abin da yake iya capacity in shi.
Adadin mutane.
Adadin mutanen da ya kamata a iya sa ciki mutum 450. Amma ya ce mutum 450 yau abin da ke da kwai ga ranar da an kai ran landi ne an kai wannan an kai magana.
Muhawara, muhawara.
Ya ce mutum 2,180 da wani abu.
2,000.
2,000. Wurin mutum Wurin 400 akwai mutum 2,000 can.
Ana ce mutum 400. Kun ba a ƙara girman gidan kasan ba.
Bai kuma ba a ƙara ba, yau mutane ga su nan sun koma kin yi ma. Ka zan yin kwankwaci na nasabin ko? To haka ne.
Ɗaya bisa wani bisa.
Surtout wani bi ga damana, tun daga damana ga yin mutane ana ga damana, waɗansu ga hili ga sanan kai Allah ya Ubangiji sakin. Kuma wai cikin ƙasa ce ta addini. Kuma cikin ƙasa ce ta doka. Kuma in ka je ka diba waɗannan mutanen da suke cikin wannan watan zaluncin yadda tahiyar take ne.
Laihin su tana yawa bai kama kara ya karya.
Ta sa irin wannan abu yake faruwa. Yanzu an ce za a yi wani gidan kaso mai ɗaukan mutum 300,000 da 500, 1500 person. Yanzu yau shekara nawa ake yin shi?
Ana ta wake.
Ana ta yi, ya ma tsaye da aikin tun da dama da ta hanyar taimakon waɗansu ƙasashe ne aka tsammanin ake so a yi wannan aikin. To da aka samu wannan sauran rashin gane ma juna, sauran suka ce a to su wannan kuɗaɗen ma da suka sun tsaida ba su. To ire-iren waɗannan abubuwa in ka je ka diba akwai cikin waɗanda aka kame wanda bai cancanta ba ya zamanto a kai kamun gare su, inda an yi aiki da yadda ya kamata akan doka. Kuma in akwai guntun laifin da bai kamata ba ya zamanto makomashi kamu ne.
Har ma har a tura mutum gida.
A kai a tura mutum gidan kaso ya ta can inda zai koyon lalata. Tunda babu idan da ana kalas kalas ana raba a ce nan waɗanga kwanda ne, nan waɗanga kaza criminal, nan waɗanga abin gane miya ce mishi correctional ne, nan waɗanga prévenu ne, nan waɗanga to yanzu Duk sarƙi ake.
A bambanta. Duk an cin kushi, an cin kushi.
Duk sarƙi ake. Wallahi da ne dai faɗa kan sai da na tuna da gidan kason Benin. Yadda in ka ga yadda mutane ake jera su a cikin garin, a cikin gidan kason, da inda aka tsarin jera su, mutane ga su nan kawai kawai kai subhanallah.
Tsari. Nan gabe ne.
Ka ji wa nan Benin nace baka haka nan ne gidan kason su yake, saboda mu ai kason da ake sauran ƙasashen duniya ko Guantanamo wallahi ta yi waɗanga abu namu sauƙi. Guantanamo da inda wadda ita ce Kasan tsanani, kasan rashin gaskiya da Amurkawa suka yi.
Wacce ita ake ce ita ce gidan kason tsanani.
To ita ma ta yi na mutane tunda ba wai dan doka ta ce a yi ne ba ake yi ba. A'a, an zo an jera mutane kamar sabi suna kwakwance, nan suke tutu, nan suke shan. Ka san wannan abu, ka ba gani ba. Kuma mutane ne. To duka wannan abubuwa me a yi shi? Saboda akwai wanda ake kai adana su ana jiran sauran magana ta ki kariya, saboda akwai wanda ya kamata su taho cikon tsaye da shari'a. To sai ba a kai gare su ba. Saboda ni? Saboda doka ita ma akwai inda ta aiho wani bambanci da wariya, inda aka nuna kamar yanzu in mutum na da matsayi ko matsayin wani matsayi da in kana da in kayi laihi, wato ku shari'ar da ake maku, yadda ake maku tsarin shari'a zuwa gare ku daban yake da sauran 'yan ƙasa. Dan mene ne? An ce mu duka égaux en droit et en devoir, kuma nous sommes tous égaux devant les services publics, devant les services de la justice. Yo dan mene ne za a cewa in kana ministre ba yanzu ba da abin da ya kawo gudanin ga da muna ta cewa ce ku ce mutanen mu na ta kukan cewa a ai an ki shari'a, an ki kama wance, an ki kama wane, an ki yin kaza. Doka ce.
Shi alkali da doka yake aiki.
Doka ce wadda muke da ita tunda wadda muke da ita har lokacin da an kai assises ɗin ga aka take. Har wanga kundin tsarin mulki da an ka soke wanda lokacin da an kai kudeta wanga na 26 aka dakatar da shi constitution ta 7th Republic. A cikin wannan kundi ne, kundin tsarin mulki ne, an kai tsarin wariya, tsarin raba ɗaya biyu, an kai tsarin ƴan gata da kuma tsarin ƴan rata.
Yanzu 'yan gata, kamar yanzu a ce akwai wanda adda rigar kariya. Me ya kariya? Wai kariya zuwa ga shari'a. Ko ka laihi, kamin a kamo ka a yi maka hukuncin da ya kamata a yi maka, kamar wanda za a yi ma abokan game kanka. Sai su a kama su suna can, kai kuma ba a iya kama ka tun da an ce kana da wata rigar kariya.
Kuma laifin ku iri ɗaya.
Kuma laifin kai ne chef de bande.
Kai ka jagoranci laifin.
Kai ne ma jagoran. Ya gani ba cikin wani minister. Minister shine ordinateur na budget ko? Ba shi ke ba da umarni a yi ba. Yo ai DFM bai yin wani abu in minister bai ce a yi ba. Kuma in kasuwa ce za a badawa, akwai kasuwar da duk ba iya ba da ta ba da minister tun da shi na ga sun yi a ce an tabbatar da aiki. Ana sa kwamiti ya yi nazari ya komi ya kare, amma sai hannun minister yake zuwa. Ya ce ya ba da, ya tabbata badawa.
Shi ne magana na ƙarshe.
Eh, kuma akwai lokacin da su kansu 'yan kasuwa sai ka zo kai salon alon a matsayinka na ɗan kasuwa, ɗan ƙasa. An ce akwai ga kasuwanci an yi appel d'offre ouvert, ka ji labari, ka tai ka so dossier, ka zo ka shirya takardu, ka je ka kai da ya kamata. Yanzu sai a zo a ce maka ai wannan abin da ka yi ya shawara ya yi kaɗan, ka je ka sake takarda.
Kuɗin da ka sa.
Eh, ka je ka sake ka ƙara.
Kenan su za su sa maka cikin kai ga abin da ya kamata ka yi.
Su suka sa maka, ai du su wani ga marigayi wane ba ya taɓa faɗa muku ba. Sannan lokacin nan ba shi bai sani ba, suna ga gwada musu da ake ba. Yanzu matsalar saboda su suna yan kasuwa, waɗansu ba su ma yi aikin lakwal ba, kenan ba su san waɗansu haɗarin da ke da kwai ciki ba. Sai a ce musu ku je ku yi kaza, ku je ku ƙara kaza, in kun ƙara aka biya sai ku ɗauko wannan abin da aka ƙara ku kawo mana. Kai a matsayinka na mai kamfanin da an ka ba kasuwa, yo ai in aka zo an kai bincike ba a magana wanda ka ɗauka ka ba.
Tunda takardu da sunan.
Eh, takardu ne za a ke so a ce kai ne an ka ba marché, kai ne an ka cinikin da kai gashi akwai surfacturation ko akwai kaza akwai kaza, in za a yi ma calcul ɗin impôt da ya kamata ka biya bisa aikin da kai irin daidai da kuɗin da ka samu. To in an kai maka da saman sai ka gani ma ka faɗi. Tun da kai yanzu ka ce miliyan 200 aka aiki. An zo an ce a'a kai bai yayi kaɗan, sa miliyan 600. Kuma yanzu da kasa miliyan 600 sai a ce to kai ƙoƙari ka kawo miliyan 300 ga hannu.
Kenan kai rabi ne za ka tashi da
Eh, eh, ka kawo miliyan 300 ga hannu. Ka ɗauko su ka ka ɗauko miliyan 300 ka zo ka miƙa musu. Kai kuma sunan kayan aikin da ya kamata kai aikin nan da sunan miliyan 600.
Sai can ka jira.
Ba mutum jira ɗaya ba. Ka ta kai ai miliyan 600 za a yi lisahin M4, ai lisahin nawa ne ya kamata a ce ka samu riba kuma ka biya gwamnati na harajin da ya kamata ka bashi. In aka zo a kai redressement kai ai bisa miliyan 600 za a yi maka ba bisa miliyan 200 ba ko 300. A to kuma ya kai masa bisa ɗan miliyan 600 ɗin nan, abinda za ka huddawa za a hudda a ba gwamnatin sai cikuwa biyu busha. Tunda aikin za ka yi shi ka so kayan ka kawo kuma ƙarshen ta kai baka ci riba komai ba. Su kuma waɗancan da ɗaukowa na kai ka zo ka miƙa musu ga hannu. Babu wata takarda babu komi, amma su suka baka, tunda su suka baka aikin sai ka kawo musu wannan condition ɗin kenan. In ba ka nan ba ka samu aiki. To wannan minister da ya haka nan sai a ce yanzu an gano akwai tangarɗa cikin aikin. Sai a ce za a kunkunin mutanen nan duka. Sai a ce a ai shi ministre ba an ce le ministre il est poursuivi dans l'exercice de ses fonctions, donc les délits commis par les ministres dans l'exercice ou à l'occasion de l'exercice de leurs fonctions, ils sont justiciables de la haute cour de justice. Ga wannan lokacin akwai kenan wata hukuma ta shari'a wadda aka keɓe daban, wadda su ɗaya ne 'yan siyasa take ma wannan a siyasance ai musu hukunci.
Su kuma wa'ancan ya ku bayi da haka.
Yanzu su ko wannan ya kuma bayan matsalar da nake da ina kwatanta maka shine hirar da an kai wancan gami shekaran jiya nan, abin shan penal. Sai ake kwatanta yanzu yadda ake tuhumar mutane. To yana tuhumar mutane, kaga yanzu wanda za a zo ni a tuhume ni kamar da an ka saba yi aso nawa, ban san ko aso nawa mu an ka ce mana a zo da dare da rana a zo a kwashe mu a kai mu a tai a yada, kuma sai kayi watanni ko kwanaki yana a hoto kuma da baya a ce an diba ai babu laihi, laihin ku bai ku ta an sallame ku babu laihi non lieu shikenan.
A hito kuma a ce eh, babu ko ba ku da wancan watanni ko kuma abu da.
Kenan duk wannan cin mutunci, cin zarafi, zaluncin, ha'incin da an kai ma mutane kawai ya zama manza. Ai dan shi ne wata rana lokacin da abin ya